Har zuwa yanzu dai ma'aikatar ilimi ta jihar Kano babu wani maganar ƙara hutu da aka yi. Koma makaranta yana nan a gobe Litinin. Na Musbahu Aminu Yakasai, daraktan hulɗa da jama'a da wayar da kai na ma'aikatar ilimi ta jihar Kano.
Darakta, ga jita-jitar ƙara hutun makaranta da ake na makarantun firamare da sakandare a jihar Kano. Me gaskiyar wannan lamari?
Gaskiya har zuwa yanzu dai ma'aikatar ilimi ta jihar Kano babu wani maganar ƙara hutu da aka yi. Koma makaranta yana nan a gobe Litinin kamar yadda yake a yau Lahadi 22 ga watan Maris, wanda 'yan makarantun kwana aka sanya za su koma. Kuma masu zuwa dawowa gobe 23 ga wata Litinin kenan na wannan wata na Maris za su koma. Kuma in an koma shi wannan zangon karatu na biyu dama ƙarashe shi za a yi. In an ƙarashe shi cikin sati 2 zuwa 4 za a kammala a yi hutun shi zangon karatun na biyu.
Yanzu a ƙarshe wani kira aka yi da shi ga iyaye domin i zamana sun bi wannan ƙa'idar?
To kira a madadin ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishina Gwani Dr. Ali Haruna Abubakar Makoda, cewar iyaye su bi wannan umarni na gwamnati domin mayar da yaran su makaranta domin a samu a kammala zangon karatun kamar yadda ya kamata. Saboda abu ne ya zo gaba lokacin azumi, dole ana buƙatar a yi hutun azumi, a yi hutun sallah. Wannan shine iyaye ana kira a gare su da su ba da haɗin kai domin mayar da yaransu makaranta domin kammala karatu sannan kuma da ɗaukan jarabawa kamar yadda ya kamata. Su ma yara kuma ana kira a gare su dan sun koma su mai da hankali wajen sauraron abin da ake koya musu, sannan kuma za a yi musu gudanar da jarabawa, tare da fatan kuma Allah ya ba nasara da baki ɗaya da malaman iyayen yara. Sannan kuma ita ma'aikatar ilimi tana godiya dai bisa haɗin kan dai da ake bayarwa, wanda shi ne yake ba da nasarar tafiyar da al'amura yadda ya kamata.